الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 5 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 18 ga watan 10 shekara ta 2004 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya a ƙarshen suratul Nisa, yau kuma za mu tashi farkon suratul Ma'ida. Akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko, mace ce take cewa sun rabu tsakaninta da mai gidanta, daga baya sai nemi ya mayar da ita, ita kuma sai ta ce ta kammala idda, shi kuma sai ya ce bai yadda ba, dan kwanakin da ta faɗa na cewa ta kammala idda din shi a lissafinsa yana ganin bata gama ba. Yace dole sai in ta yi wata 3 da waɗansu kwanaki ne kafin ta kammala idda. Ita kuma a iyakacin saninta ta san ta yi jini 3, to ya za a yi? Ga ka'ida idan miji ya rabu da mata ta ce ta kammala idda, shi kuma ya ce ba ta kammala ba, duk fuqaha'u sun yadda cewa alƙaulu ƙauluha, abinda ake izina da shi shine maganarta, domin abin da ya shafi haila da abin da ya shafi jinin biki da abin da ya shafi ciki akwai shi ko babu, duka waɗannan al'amura ne da suka shafi mata, da haka sai ake gaskata su akai. Inda a ce ko mace za ta zo ta ce mijinta ya sake ta, shi kuma ya ce ban sake ta ba, kaga nan alƙaulu ƙauluhu, maganarsa ita za a yi ƙidaya a matsayin magana, dan shi ne yake da ikon yin saki, shi kuma ya ce ban saki ba, da haka sai a ɗauka cewa ƙarya ta yi masa kenan. To haka a nan gurin kuma dole a gaskata ta, dan kasancewar mata su ake gaskatawa a abin da ya shafi al'amuran da na ƙidaya. Shi yasa Allah ya ce da su wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihin in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Wato ba shi halatta a gare su su yi yunkurin ɓoye abin da yake cikin su, in dai har da gaske ne sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar ƙarshe. Abin da yake ciki ya shafi jinin al'ada, ya shafi jinin biki, ya shafi juna biyu, akwai shi ko babu, ba shi halatta mace ta ce za ta ɓoye akwai ta ce babu, ko babu ta ce akwai, wannan bai halatta ba. Don haka a nan gurin dai miji kamata ya yi haƙura, lalle ya ƙyale cewa ta kammala idda kenan, sai dai shiga cikin sahun zawarawa yanzu neman aure ke yi, in ta ga dama ta aure shi, in ta ga dama ta ce ba ta san shi, amma ya ce zai yi kome, lokacin kome ya riga ya wuce tunda ta riga ta kammala idda. Wannan ya ce akwai waɗanda suke cewa yin sallah a gaban liman duk wanda ya yi baya da sallah, me ya matsayin hakan? Eh, gaskiya ne, duka mutumin da ya bi liman ta gaba to baya da sallah, sai fa in bayansa babu waje. Gaba ɗaya fuqaha'u guda huɗu ko mazahib na fuqaha'u guda huɗu sun yi ittifaki akan cewa matuƙar mutum yayi sallah a gaban liman to baya da sallah. Malikiya ne kawai suka kawo togaciyar cewa idan babu wuri a bayansa sai gaba, to babu laifi idan yayi a gaba din min ajalin darurati kenan. Haka kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ba da fatawa akai. Zaka iya ganin wannan magana a cikin littafin Al-Fiqh wa al-Mazahib al-Arba'a. Ya halatta mutumin da yake cikin sallah qiyamul laili ya fara a tsaye ya karasa a zaune, ko yana zaune ya tashi ya karasa a tsaye? Ma'ana ko yana tare da liman ko yana yi shi kadai. Ga ka'ida idan mutum yana bin liman bayi da iko akan zaɓen yadda ya ga dama ya yi sallah sai yadda limamin sa yi, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an sanya liman dan mutane su yi koyi da shi. Da haka idza raka'a farka'u wa idza sajada fasjudu wa idza salla qa'iman fasallu qiyaman ajma'in aw idza salla jalisan fasallu julusan ajma'in. Idan liman ya salla tsaye dole ku yi sallah tsaye, idan ya salla a zaune dole ku yi sallah a zaune. Ba hali ya kasance limamin kana tsaye kai kana zaune, ko yana zaune kai kana tsaye a cikin sallah, sai fa in kana da larura marar lafiyan da ba zai iya yin sallah a tsaye ba sai bi liman daga zaune, to wannan babu laifi. Amma idan kana son ka yi qiyamul laili ta ko a zaune ko a tsaye, to sai ya zanto kai kaɗai kake yin sallah din kenan ba tare da liman ba. Amma in kana tare da liman dole kakan bi mai liman yake ciki. Amma in kai kaɗai kake shi kenan, ya halatta kai qiyamul lailin ka a zaune daga farkon ta har ƙarshen ta, ya halatta ka yi ta a tsaye daga farkon ta har ƙarshen ta.
Ya halatta lokacin da ka shiga cikin kabbara kai kabbara ka zauna ka karanta Fatiha, ka karanta adadin ayoyin da kake sa karanta, kila za ka karanta aya 100 a raka'a ɗaya, har sai da ka karanta aya 97 saura guda uku sai ka tashi kai ta uku a tsaye, sannan kai ruku'i kai sujada. Ya halatta. Maza Allah ya nuna haka a cikin hadisi. Shin ya halatta mutumin da yake bin liman a sallar qiyamul laili ya rinka jan tasbaha? To ya ce min in ya ja tasbaha din baya da sallah kenan, wani abu yake da ba liman yake bi ba kenan.
Na'am.
Ko kuma a'a ya riƙe Qur'ani ya karanta. To kila wannan shine abin da ya kamata a yi tambaya din akai, duba da cewa a baya mun sha yin fatawa dangane da halaccin mutum ya riƙe karatun Alqur'ani a cikin qiyamul layl. To sai dai fatawar muna ba ta faɗin da bai kamata a ce mun ba ta ba. Ya halatta idan zan yi qiyamul layl a matsayina na liman ban har da ce Alqur'ani ba, in buɗe Alqur'ani ina karantawa. Ya halatta idan ina yin sallah li kadai a qiyamul layli ban haddace Alqur'ani ba, in buɗe Alqur'ani ina karantawa.
Na'am.
Domin akwai asar da ya nuna haka cikin Muwatta na Imam Malik ibn Anas. Ummuna Aisha Allah shi kare yadda a gare ta, akwai bawanta da yake mata sallah ta qiyamul layli, shi yake mata limanci, bai haddace Alqur'ani ba sai ta bashi tace ya riƙa duba yana karantawa. To amma ma mu fa waɗanda suke bin liman ya halatta su buɗe Qur'ani ko bai halatta ba?
Na'am.
A ƙashin gaskiya wannan asar din ba za a kafa hujja da shi ba wajen halaccin mamu ya buɗe Qur'ani, don ya ci karo da shi. Don wancan ana magana akan liman ne. Ummu na Aisha ba ita ta riƙe Qur'anin ba, bashi ta tace buɗe ka karanta tunda baka haddace ba. Ban ji ba. Ma'ana kana nufin ka ce liman yana sallah din a matsayinsa na liman, mamu din da ke bayansa wanda za su yi masa gyara ba su haddace Alqur'ani ba, to sai suka riƙe dan saboda idan ya bata su tayar da shi. Dole ne sai an tayar da shi? A ƙyale shi bala. Ah, liman ya faro sura ta kakare masa sai ya ƙetare ayoyin gaba ɗaya ya ci gaba da ta gaba. Sallar ta yi ko ba ta yi ba? Akwai kabli ko ba adi? A'a. Ta aka yi dole sai kun tayar da shi.
Na'am.
Ko ba a ce ma sai an sauke Qur'ani cikin qiyamul layli. Inda a ce zan zo a cikin qiyamul layli kullum in yi izu biyar har in sauke Qur'ani yayi. Idan kuma kullum na ɗauka daga suratul Nabai zan ɗauka sai na kai minal jinnati wan nas, kullum haka ne har zuwa ƙarshen sallah yayi. Manzo Allah yayi qiyamul layli da aya ɗaya, in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Ita yayi ta maimaitawa a qiyamul lailin sa gaba ɗaya yayi dan ya nuna halacci.
Na'am.
Wato dai abin da nake so in ce, kaga wannan bai kai ƙarfin uzuri ko larura da za mu ce su ɗauka ba. Mai tambaya na gaba yana tambaya ne dangane da cewa akwai nazariya ko wani theory a geography da ke cewa asalin ruwan sama daga ƙasa ne. Wato zafi ne ke yin zafi sai turiri ya yi sama sai ya rikide sai ya zama. Me ya dacewar wannan da Qur'ani ko hadisi ko rashin dacewarsa, wannan nazariya din, wannan theory din? Ban san wata aya da ta ci karo da wannan ko ta tabbatar da shi ba, amma dai nazariya ce wadda take ta daɗe, kuma a wurin musulmi ma ta daɗe. Domin idan ka ɗauki waƙoƙin Almutanabbi wanda ake cewa malikud duniya wa shagilun nas, wanda ya rayu karni na uku zuwa na huɗu, akwai abin da ya nuna haka lokacin da yake zuga Saifud Daula yake cewa kalbadari min haisul tafattar aitahu yuhudi ila ainayka nuran saqiba kal bahri yulqi lil qaribi jawahiran judan wa yab'athu lil ba'idi sahaiba. Yake cewa tamfar wata yake daren 14, duk inda ka wayo sai ka gan shi. Wato yana kira da sarkinsa ko shugabansa. Yuhudi ila ainayka nuran saqiba, yakan baka kyautar haske ga idanunka. Kal bahri yab'athu lil qaribi jawahiran judan, kamar teku ne idan kana kusa sai ya maka aman gwalagwalai da zinari, lokacin da igiyar ruwa ta bugo su sai su kawo bakin gaba sai ka ɗauka. Wa yab'athu lil ba'id sahaiba, in kai nesa da shi kuma sai ya aiko maka girgije dan ya zubo maka da ruwan sama.
Na'am.
Kaga ita ce ainihin nazariya din, amma gashi Mutanabbi ya tabbatar da ita, ko Mutanabbi musulmi ne, kuma cikin wanda suka yi intikadin baitin ba a samu wanda ya faɗa tare da cewa a zamanin sa an yi malamai da yawa, ba wanda ya fito ce waɗannan baitin sun ci karo da arkanut tauhidi. Ina fata an fahimta.
Wannan a zuwa yanzu dai shine abin da zan iya ba da ansa akai. Nazariya ce wadda iyakacin sani na bata ci karo da ayoyin Alkur'ani ko hadisi ba, sai dai ƙarin bayanin da take buƙata. Shin teku lokacin da zafin rana ya dake shi yayi tururi, tururin ya tashi sama, ya rikide ya zama girgije, har ya zo ya zama ruwa da zai saukar da ruwa, duk yayi haka ne a ɗabi'ance ko kuma sakamakon gudanarwar Ubangiji? Shikenan, kai musulmi abin da zaka ɗauka. Su arna su ce neta ce, mu kuma a musulunce mu ce kuduran Ubangiji ce. Zalika taqdirul aziz al alim. Wannan kaddarawar al azizu ne, sannan kuma al alim. Domin Allahu allazi yursilu riyaha fatusiru sahaban fayabsutuhu fis sama'i kayfa yasha wa yaj'aluhu kisafan fatara al wadqa yakhruju min khilalihi. Kaga Ubangiji ta Allah ke aiko iskan dan ta tayar da wannan tururin, sannan ta girgije ya zo ɗauki ruwa, Ubangiji ya turo wannan ruwan ya zo ya zuba a inda Allah madaukakin sarki ya kaddara zai zuba. Saboda haka wato abin da kawai za mu ce a wannan, waɗannan al'amura duk suna kasantuwa ne sakamakon kaddarawar Ubangiji, ba wai haka kawai tururin da kansa yake yin da abin da ya so ba, ko ruwan ne da kanshi, ko girgijin da kanshi ke ɗaukar ruwan ya kai inda ya zubar haka kawai a ɗabi'ance kamar yadda su suke faɗa. Wannan kaddarawar Ubangiji ce. Takarda ta ƙarshe, mai wannan takarda ga alama ta ce duk tafsirin da aka yi na bana babu abin da muka amfana a cikinsa, domin NEPA sun hana mu wutar lantarki. Saboda haka muke son dan Allah ka ba wa mutanen NEPA shawara cewa su rinka barin wuta ɗin ko ta awa ɗaya ce ta lokacin kallon tafsiri, domin mata na gida ba ma zuwa tafsirin, sai a talabijin muke gani, sannan kuma NEPA kuma sun hana wuta. Kaga wannan ai sako ne. Ina wakilin NEPA? Kana nan ko? Wakilin NEPA ya ji kenan. Allah taimaka mana. Kai tsaye kamar yadda na faɗa, za mu shiga cikin Suratul Ma'ida. Suratul Ma'ida ita ce sura ta biyar a cikin jerin surorin Alkur'ani daga sama, kuma tana kunshe da ayoyi 120. Muna roƙon Ubangiji Ta'ala ya ba mu ikon fahimtar ayoyinta daidai tare da ikon aiki da su. Sai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد.
Ubangiji Ta'ala ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, aufu bil uqud, ku rinka cika alƙawalulluka da kuka yi tsakaninku da Ubangiji ko alƙawalulluka da kuka yi tsakaninku da juna. Lafazin al-uqud jam'i ne na al-aqadu. Al-aqadu kuma shine al-misaq, alkawali. Alkawali tsakaninka da Allah, zaka bautata masa shi kadai ba tare da ka hada shi da kowa ba, kuma a bisa ga tsarin koyarwar manzon da ya turo maka a zamaninka. Wannan alkawali ne da Allah ya ɗauka tsakanin shi da mutane. Wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamah inna kunna an hadha ghafilin. Alkawali tsakaninmu da Allah mu bautata masa shi kadai, kuma bisa ga tsarin koyarwar manzon da ya turo mana. Mu a yanzu an turo mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma bisa ga tsarin koyarwar littafin da aka zo da shi, shine Alqur'ani mai girma. Sannan kuma alkawali tsakaninku da juna, kowane irin alkawali da kuka yi wajibi ne ku cika wa juna, sai in uzuri ya zo wanda ya fi ƙarfin ka ya hana ka cikawa. Shine aufu bil uqud. Uhillat lakum bahimatul an'ami. Allah madaukakin sarki ce an halatta muku bahimatul an'am. Lafazin bahima yana nufin dukkan halitta wadda ba ta da hankali, dukkan halitta mai tafiya a ban kasa wadda ba ta da hankali. Shanu da tumaki da awaki da dawaki da kuraye da zakoki duk suna cikin bahima. Amma tunda aka ce bahimatul an'am, kaga an keɓance nau'in bahima ɗin ta zanto ta al'an'am, wanda al'an'am kuma su ne nau'ikan dabbobi guda huɗu: tumaki da awaki da shanu da raƙuma, kamar da Suratul An'am ta yi bayani. An fahimta ko? Wa min al'an'ami hamulatan wa farsha kulu mimma razaqakumullah wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Thamaniyata azwaj min ad-da'n ithnayn wa min al-ma'az ithnayn, a can gaba wa min al-ibil ithnayn wa min al-baqar ithnayn. Waɗannan su ne al'an'am, tumaki, awaki da shanu da kuma raƙuma. An halatta muku cin kowace dabba da ke cikin al'an'am, shine ma'anar uhillat lakum bahimatul an'ami. Kowace dabba Da ke cikin nau'ikan dabbobin nan guda huɗu an halatta muku cinta, illa ma yutla alaikum, sai fa abin da za a karanta muku nan gaba, wanda duk da ya gaskatu a kansu cewa suna cikin al'an'am, sai dai su bai halatta a ci su ba saboda wani dalili cikin dalilai da ya faru gare su. Su ne abin da za a ambata nan gaba cikin faɗin Allah ta'ala, hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir, zuwa ƙarshen aya. To wannan ita ake nufi da cewa illa ma yutla alaikum. Ghayra muhillis saidi, kar ku zanto masu halatta yin farauta wa antum hurum, a daidai lokacin da kuke cikin ihrami. Lafazin al-hurum, waɗansu suka ce jam'i ne na al-muhrim, waɗansu suka ce al-hurum jam'i ne na al-haram, li kulli man huwa dakhilun fil harami. Ma'ana bai halatta ku yi farauta ba yayin da kuka riga kuka shiga harami za ku yi aikin haji ko umra. An fahimta ku? Kar ku fahimci cewa da aka ce uhillat lakum bahimatul an'am, wannan ya ba ku daman yin farautan dabbobi lokacin da kuke cikin ihrami da aikin haji ko umara. Shi yasa ya ce ghayra muhillis saidi, amma fa ba kuna masu halattawa kanku yin farauta ba wa antum hurum, alhali kuna cuɗanye da aikin haji ko umara. Haka waɗansu malamai suka fassara ayar. Waɗansu malaman suka ce gaira muhillis saidi wa antum hurum, ba kuna masu halattawa kanku yin farauta ba a kewayen hurumi. Bambanci tsakanin zantuka guda biyu shine lokacin da mutum ya riga ya sanya ihrami na aikin haji ko umara, to bai halatta ba ya ce zai farauta, sawa'un ya je cikin hurumin Makka ko bai je ba. Domin idan muka ɗauka cewa mutum ya riga ya ɗauki ihrami daga Zulhulaifa a Madina zai tafi Makka, kaya kafin ya je hurumin Makka yana da wajen kilomita 420 a gabansa har kafin ya je hurumin Makka. Wannan tazarar ai ba a haramta masa yin farauta ba dan ba ta cikin hurumin Makka. Amma yanzu menene dalilin da yasa aka haramta masa yin farauta? Ihramin da ya riga ya sa tun daga Zulhulaifa, shine gairu muhillis saidi wa antum hurum. Amma idan muka ɗauka cewa gairu muhillis saidi wa antum hurum, wannan na nufin cewa bai halatta ba ku yi farauta lokacin da kuke cikin kewayen hurumin Makka. Abin nufi ko da ba kwa ɗauke da ihrami na aikin haji ko umara, domin martabar wajen ce ta sa aka haramta yin farauta a ciki. Duk abin da ya shiga wurin ana son a amintar da shi bisa ga ka'idar wa man dakhalahu kana amina. Dan adam ne, dabba ce, ko menene ya shiga wajen ana son a amintar da shi, kar a ce za a farauce shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce zai jarrabe ku da dabbobi daidai lokacin da kuke cikin hurumin Makka, kaga sun zo kusa da ku, kwa iya farauta su ki gudu, amma kuma an haramta muku yin farauta a wajen. Ya ayyuhallazina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib faman i'tada ba'da zalika falahu azabun alim. Dan haka dai Ubangiji ta'ala ya ce ghayra muhillis sayd wa antum hurum inna Allaha yahkumu ma yurid. Lalle Allah madaukakin sarki yana hukunta abin da ya ga dama. Wato kaga idan mun ɗauka cewa ba shi halatta mutum yayi farauta lokacin da yake cuɗanye da aikin haji ko umara, wato lokacin da ya sanya ihrami, to irin farautar da aka halatta aka haramta masa ita ce farauta ta sarari, amma farauta ta cikin teku an halatta masa. Domin da Ubangiji ta ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum. La taqtulu sayda wa antum hurum, wannan ana nufin na sarari kenan. Amma a can gaba a cikin ayar sai aka ce uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lisayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruma. Wato idan mutum na cikin ihrami ko a cikin hurumi ko ba a cikin hurumi ba, an haranta masa yin me? Farauta. Amma idan mutum ya riga ya shiga cikin ihrami, wato kenan wato farauta ta sarari an haramta masa sawan a cikin hurumi ko a waje, amma in ta cikin teku ce wannan ko babu laifi. Amma idan mutum yana cikin kewayen hurumin Makka, to ko yana ihrami ko baya ihrami bai halatta bai kowace irin farauta, sawa'un farauta ta sarari ko kuma wadda take ta cikin teku. An gane ko? Ubangiji ta'ala ce inna Allaha yahkumu ma yurid, lalle Allah madaukakin sarki yana hukunta abin da ya so gwargwadon yadda hikimarsa ta zartas. Sai ce mai kuma
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا. وإذا حللتم فاصطادوا، ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا، وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tuhillu sha'airallah, kar ku halattawa kanku wato abubuwa masu alfarma da Ubangiji ta'ala ya nemi kare martabarsu. Kar ku halattawa kanku rusa martabar waɗannan al'amura, domin lafazin sha'air jam'i ne na sha'ira, shi ko lafazin sha'ira alama ta addini, kamar Safa da Marwa. Ubangiji ta'ala ya ce suna daga cikin sha'airillah, inna safa wal marwata min sha'airillah, wato alama ce daga cikin alamomin addinin Allah. Dan saboda haka kar ku halattawa kanku yin sakaci da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, shine la tuhillu sha'airallahi. Waɗansu malamai suka ce jami'ul manasik suna shiga cikin ma'anan sha'airullahi, dukan waɗansu ibadoji na aikin haji, kwanan Mina da yin jifa da kwanan Muzdalifa, duk suna cikin sha'airullahi. Tunda waɗannan sha'airullahi ne, kar ku halattawa kanku yin sakaci da su. Ya zanto ka je aikin haji baka yi jifa ba, ko ka yi jifa a daidai lokacin da ba shari'a ta iyakance maka ba, ko ka je aikin haji baka yi kwanan Mina ba, ba tare da wani uzuri karɓaɓɓe ba, to ka halattawa kanka keta alfarmar wata alama cikin alamomin Allah, cikin alamomin addininsa. Shine ma'anar la tuhillu sha'airallahi, kar ku halattawa kanku keta alfarma ta wata shari'a, wata doka cikin dokokin Allah. Wala shahr haram, sannan kuma kar ku halattawa kanku keta alfarmar wata mai alfarma. Wata mai alfarma su ne watannin nan guda huɗu, da Zulqa'ida da Zulhijja da Almuharram da kuma Rajab, kamar yadda manzon Allah ya bayyana su cikin hadisin Bukhari daga Abu Bakar ta Allah ya kala yadda a gare shi. Saboda haka waɗannan watanni watanni ne masu alfarma, an haramta yaƙi a cikin su a matsayin ku kai farmaki ga abokanan adawa. Amma idan su ne suka ce za su zo su yaƙe ku, wannan babu laifi, ko iya mayar da martani a ciki. Amma ku da kanku ku yaƙe su, an haramta muku wannan. Ubangiji ta'ala ce yas'alunaka ani shahril harami qitalin fi qul qitalun fihi kabir. Suna tambayar ka dangane da yin fada a cikin watanni masu alfarma, Zulqa'ida, Zulhijja, Almuharram da Rajab, ya halatta ko bai halatta ba? Allah ya ce kul, ka ce da su qitalun fihi kabir, yin yaki a cikin wata mai alfarma kabirun, babban laifi ne cikin laifuka. Amma duk da haka idan kafirai suka ce bari mu ribaci wannan lokacin da aka hana ku yin yaki mu kai muku hari, to wannan ya halatta ku mayar da martani, saboda Allah ce ash-shahrul haramu bi shahril haram wal hurumatu qisas. Wata mai alfarma ana iya kisasansa da wata mai alfarma, wal hurumatu qisas. Dan saboda haka watannin gaba ɗaya ana iya kisasi, ma'ana dukkan wanda ya ce zai yaƙe ku a ciki ya halatta ku rama, ya halatta ku mayar da martani. Amma in ba haka ba, lalle ku tsare alfarmar waɗannan watanni. Walal hadaya, sannan ku tsare alfarmar hadaya. Walal qala'ida, haka kuma dai ku tsare alfarmar hadaya. Lafazin alhadiyu dukkan dabba da aka ware dan a yanka ta a aikin haji, ga mutumin da ya aikin hajin tamattu'i ko kuma wanda ya aikin haji na kirani, dama zai tafi da dabba. Faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Dukkan mutumin da ya je zai tamattu'i shine ya aikin umara a kwanakin aikin haji, sannan ya cire kayansa bayan ya kammala umara, ya sa kayan gida, 8 ga wata kuma ya niyyar ɗaukan aikin haji, to wannan shine tamattu'i. Dukkan mutumin da ya je da wannan niyya zai yi hadaya. Hadaya ɗin nan zai yanka abin da ya sauƙaƙa ne na dabba, tun daga rago ko tunkiya ko akuya ko ɗan taure, ko kuma ka ƙara yin sama sa bijimin sa ko saniya, ko ka ƙara yin sama wato zuwa ga raƙumi. Mastaysara min alhadi, abin da ka sami ikon yankawa, sawa'un ɗaya ne ko zuwa abin da ya fi ɗaya, biyu ne, uku ne, huɗu ne, biyar ne, har zuwa abin da yake sama da haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake ya je aikin hajjin sa ya tanadi raƙuma guda 100 ya yanka a matsayin hadayarsa. To dukkan dabbobin da aka ware domin a je a yanka su a aikin haji ga wanda ya je kirani ko tamattu'i, wannan suna ake kira alhadiyu. Sannan lafazin alqala'id Wato jam'i ne na su alhadiyu din. To sai dai bambancin su shine akan ware dabba a ce wannan za mu je a yi hadaya da ita ba tare da an sanya mata kowace irin alama ba. Sannan akan ware dabba kuma sai a makala mata wata alama. A da sai mutum ya ɗauki warin takalmi sai ya zarga masa igiya sai ya rataya a wuyan dabbar. Alama ce na dukkan wanda ya ganta ya san wannan dabbar hadaya ce dan kare mata ta'addanci. Ko mutum ya kari wani ganyen bishiya sai ya rataya a jikin wuyan dabbar ya daure, alama ce na ya sa mata wato ainihin alama na duk wanda ya ganta ya san dabba ce ta hadaya. To kaga alhadiyu dabbobin da aka ware dan hadaya ba tare da an sa musu alama ba, alqala'id dabbobin da aka ware na hadaya wanda amma an sa musu alama. Ina fata an fahimta. Kaga da alqala'id da alhadiyu kaga kenan bainahuma umumun wa khusus. Wato alqala'id kamar wato dabbobi ne ke bantattu doriya akan alhadiyu kenan. Ina fata an fahimta. To sukan yi haka tun da a lokacin jahiliya, da musulunci ya zo kuma bai rushe wannan abin da suke yi ba. An ƙyale cewa eh ya halatta mutum na iya sanya mata alama dan mutane su tsare dabbar su tsare martabarta. Wala amin albayt alharama yabtaguna fadlan min rabbihim. Wala amin albayt alharama, amina bi ma'ana qasidina. Haka kuma bai halatta ba ku halattawa kanku yaƙar amin albayt alharama, waɗanda suka nufaci ɗaki mai alfarma, sun taho daga garinsu da nufin aikin haji ko umara, sai ku tsare su a hanya ku ce za ku yaƙe su don wata gaba ta da da ke tsakaninku ko kuma kawai don ta'addanci, wannan bai halatta ba. Ina fata an fahimta, bai halatta ba. Yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana, sun fito ne suna neman falala daga wajen ubangijinsu, sannan kuma suna neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Dukan waɗannan bai halatta ku ce za ku tsare su ku yi musu ta'addanci ba. Ya tabbata a cikin riwaya, wani balaraban kawai ya taso daga garin su zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin ya shiga Madina, dabbobin zai zo da su sai ya bar su a bayan gari, sai ya shiga gari. Ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace me kake kiran mutane zuwa gare shi? Yace ina kiran mutane zuwa ga bautar Allah shi kadai ba tare da san hada shi da kowa ba. Ina kiran su zuwa ga sadar da zumunci, ina kiran su zuwa ga yin sadaka, tausayi, jin kai. Yayi ta lissafa masa ababai na musulunci. Sai lalle abin da kake kira kare shi yana da kyau, amma ka bani dama in je in yi shawara, in tuntubi manyan mutane cikin yan kabila ta, kila idan an yi sa'a ba ni kadai zan musulunta ba, muna da yawa mu da za musulunta. Sai ya fito ya tafi sa. Bayan ya fita bayan gari sai ya samu garken dabbobi na musulmai, sai ya kora sai ya tafi da su. Aka bi sawun shi ba a kama shi ba. To sahabbai suna kan hanyar su tafiya za su zo aikin haji ko umara tare da manzon Allah, sai ga wancan mutum wanda ya ƙwace musu raƙuma ko ya sace musu raƙuma, shi ma ya taho shi da mutanensa sun koro dabbobi da za su zo su yanka a matsayin hadaya a ɗakin Allah. Sai sahabbai suka ce to ai babu wata wata, sai mu je mu ƙwace waɗancan dabbobin a madadin namu da ya ɗauka. Sai manzon Allah ya ce a'a, yo ai ya riga ya sanya ihrami, ya zo ne zai aikin haji ko umara. Suka ce yo irin aikin hajjin wannan fa shine wanda suke tun na lokacin jahiliya ba, ba bai musulunta bai. Manzo Allah ce ba dai yana ganin girman ɗakin Allah ba? Suka ce ya ce ku ƙyale shi. Sahabbai suka ƙara neman izini, manzo Allah ce ku ƙyale shi, har sai Allah ya saukar da wannan aya: la tuhillu sha'airallahi wala shahr harama wala alhadiya wala alqala'ida wala amin albayt alharam. Kar ku ce za ku yaƙi ko ku tsare wanda ya nufaci ɗakin Allah dan ya je ya girma ɗakin Allah din. Ku ƙyale shi, sai dai ku ribaci wani lokacin na daban kwa ƙwace dabbobinku, amma ba a yanzu ba, ya nufo ɗakin Allah zai je ibada. Ina fata an fahimta. To a nan gurin ku duba wannan mutum musulmi ne, ba musulmi ba ne, bai riga musulunta ba a lokacin. Sannan kuma ya ƙwace musu dabbobi, gashi sun samu dama su ƙwace, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a ƙwace saboda afuwa da rangwame na addinin musulunci. To kuma wannan idan ya zanto haka aka ce a mu'amalanci dukkan wanda ya nufaci ɗakin Allah, ina ga wanda su kuma dan ta'addanci ba za su yi barna ba sai sun je maka din. Akwai wanda suke tafiya umara haka kawai dan su yankan aljihu, akwai wanda suke tafiya aikin haji haka kawai dan su yi sata. Duk inda wani babban mutum ya sauka sun sani, a wani hotel, a wani gidan alhazai, Alhaji wane yake, gwamna wane yake, mataimakin gwamna, minista, famsec, suna bin su suna cin dununsu har sai sun yi wa mutum yankan aljihu. Su kuma akwai wanda sana'a su kenan. To wannan wata irin ƙeƙashewar zuciya ce da mutuwar zuciya. Ko shakka babu wannan ci baya ne ta fuskar imani wanda baya misaltuwa. Ci baya ne ta fuskar ƙeƙashewar zuciya, wato mutum ya kai matuƙa kenan wajen ƙeƙashewar zuciya wanda baya misaltuwa. Domin wuri ne da ake son duk wanda ya shiga wajen ka amintar da shi. Yaya za a yi a ƙirga ka a matsayin ka amintar da mutum in ka sace dukiyarsa, ka sace guzurinsa? Wace amintar da shi kai? Ai baka amintar da shi ba.
Ubangiji ta'ala ce wala amin albayt alharam yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana. Sai Allah ce wa iza halaltum fasadu. Wa iza halaltum, idan kun warware ihramin ku, kun kammala aikin haji ko kun kammala umara, fasadu, ya halatta ku je ku yi farauta kuma. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil haram an ta'tadu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada kiyayyar waɗansu mutane ta ɗauke ku ta sa ku an saddukum kawai dan sun kautar da ku anil masjidil harami daga zuwa masallaci mai alfarma, kada hakan ya sa an ta'tadu ku kuma ku ce za ku yi ta'addanci ku ƙetare iyaka. Ma'ana ko da wani mutum ya yi maka ba daidai ba, wannan baya nufin kai masa ba daidai ba. Ko da wani mutum ya yi maka ta'addanci, wannan baya nufin kai masa ta'addanci. Kiyayyar waɗansu mutane kada ta sa wato ku je ku ce za ku yi masa ta'addanci. Komai za ku yi ne bisa ga ka'ida, bisa ga koyarwar addinin ku, ba tare da kun yi ta'addanci. To yanzu ayoyin da suke nuna haka, ya za a tuhumci musulunci cewa addini ne ta'addanci? Kana kin mutum an ce kar kai masa ta'addanci, ya hana ka zuwa masallaci mai alfarma a da, yanzu sai ka samu falalan ka je, ka kana da jin haushin da ya hana ka, ya kamata yanzu ka je kai masa wani abu, aka ce kar ku yi musu, ba dai kun samu dama kun zo ba, magana ta riga ta wuce. Ga can wurin wani ya ƙwace musu raƙuma, yanzu shi ya taho da raƙumansa zai zo, aka ce tun da ɗakin Allah zai zo ku ƙyale shi, kar ku ƙwace masa. To ya za a tuhumci addinin musulunci da cewa addini ne ta'addanci, addini ne tayar da zama tsare? Duk wanda yake yin haka, imma dai yana yin haka ne da gangan, ya san ba haka musuluncin yake ba, amma yake son ya jefi musulunci da kalmomin da zai nesantar da mutane kar su bi, kar su shiga addinin musulunci, ko kuma a'a wato ainihin a tsabagen jahilci ne, ya jahilci hakikanin addinin musulunci, ya jahilci hakikanin tarihin musulunci. Sannan kuma yaso da dama akan tashi fahimtar musulunci sai a fahimce shi ta hanyar da bata dace ba, domin kowane irin abu ka tashi fahimtar sa ya kamata ka fahimce shi ta hanyar da ta dace. Yanzu dukkan mutumin da yake son ya fahimci addinin musulunci sai ya ɗauki alkur'ani mai girma, sai ya nemi hadisai da ke cikin Bukhari ko Muslim ko Abu Dawud ko Tirmidhi ko Nasa'i ko na Ibn Majah, ingantattun hadisai. In ma baya jin harshen Larabci, duka waɗannan an fassara su da harshen Turanci ko harshen Faransanci. Sai ya nemi ƙarin bayani daga wajen wani masani malami wanda ya ilmantu da alkur'ani din, ya san abin da Qur'ani ya kunsa, ya ilmantu game da hadisai, ya san abin da hadisai suka kunsa. Sai ya nemi bayanin addinin musulunci da ra'ayin addinin musulunci kan kowane irin abu, kan kowace doka, kan kowace mu'amala ta rayuwa, me musulunci ya ce ƙarƙashin haske na ayoyin alkur'ani, hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan yayi wa musulunci adalci dan ya so ya fahimce shi ta hanyar da ta dace. Amma mutumin da yake son ya zalunci musulunci sai ya fahimce shi ta hanyar ayyukan ɗaiɗaikun musulmi. Kawai jira yake ga wani musulmi a kasuwa, ko wani musulmi ya hau kan platform a matsayinsa na ɗan siyasa, ko wani musulmi a gona, ko wani musulmi makiyayi, ko wani musulmi marini, sai je ya mu'amala da shi. Idan ya ga ya masa daidai sai ce to musulunci ne sai ya daidan. Idan ya ga ya masa rashin arziki sai ce to kaga musuluncin kenan. To dan Allah zaka iya fahimtar musulunci ta hanyar littafin da aka rubuce shi aka yi bayaninsa, ko ta hanyar aikin ɗaiɗaikun mutane? Ta hanyar littafin, ba ta hanyar aikin ɗaiɗaikun mutane ba. Domin kowane mutum akwai zai iya yi wa ya daidai, zai iya yi wa ya kuskure, amma littafin da aka yi bayanin addinin daidai yake, babu ƙari babu rage a ciki. Sannan kowane irin mutum zai iya tasirantuwa da halin da ya samu kansa a ciki na yalwa ko matsatsi, zai iya tasirantuwa da halin da ya samu kansa a ciki na ilimi ko jahilci, zai iya tasirantuwa da halin da ya samu kansa a ciki na gaba da waɗansu mutane ko zaman lafiya da su. Gaba da kai na iya sa ya fassara ayar alkur'ani ba daidai ba a kanka, kai karan kanka. Yana son wancan kuma sai fassara ta daidai a kansa. Gaba da wane na iya sa ya fassara hadisin manzo Allah ba daidai ba a kan shi, dan hadisin ya bashi lasisin ya masa ba daidai ba. San wane kuma na iya sa ya fassara ayar ta zama daidai a kan shi kawai dan yana son shi. To kaga a nan gurin ayyukan ɗaiɗaikun mutane ba a fassara addini da su ko fahimtar addini. A yau dukkan wanda ya ce yana son ya fahimci Christianity sai ya bi ayyukan ɗaiɗaikun waɗansu Kirista waɗanda suke 'yan ta'adda, 'yan fashin Kirista, 'yan ta'addan Kirista, ba 'yan ba daidai da ɓarin Kirista, ya ce zai fahimci Christianity, kaga ai su ma za su ce bai musu adalci ba. Amma in yana so ya fahimta sai ya karanci addinin ta hanyar littattafan, ta hanyar bayanan da masana suka yi ta fuskar wannan. To shine shawarar da muke bayarwa ga dukkan wanda yake son ya fahimci addinin musulunci, ya yi ƙoƙarin fahimtar addinin musulunci ta hanyar karatu, ba ta hanyar ayyuka na ɗaiɗaikun waɗansu mutane ba. Dan wani ɗan siyasa ya zalunce ka, dan wani ɗan kasuwa ya damfare ka, dan wani mutum ya yi maka 419, dan wani ya karya ma alƙawali, dan wani ya maka ba daidai ba, kuma sunan shi musulmi, kada ka ɗauka cewa musulunci ne ba shi dama ya haka. Musulunci ya hana zalunci.
Gashi Ubangiji ta'ala ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada kiyayyar waɗansu mutane, kiyayya ta bambancin jam'iyyar siyasa, kiyayya ta bambancin yare ko kabila, kiyayya ta bambancin ƙasa, kada kin da kuke yi musu an saddukum anil masjidil haram, dan sun hana ku zuwa ku yi ibada a wani lokaci, kada haka din ya sa an ta'atadu ku ce za ku yi musu ta'addanci. Bai dace ku ce za ku yi musu ta'addanci ba.
Na'am.
Sai Allah ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya alal birri a bisa ga ayyuka na da'a, wat taqwa da dukkan ayyuka na jin tsoron Allah. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kar ku ce za ku yi taimakekeniya da juna alal ismi akan ayyuka na sabo, wal udwani da ayyuka na ta'addanci. Ibn al-Qayyim ya ce lafazin al ism da lafazin al udwan idan sun haɗu a wuri guda kowanne ma'anarsa daban, sai zanto al ismu ma kana muharramal jinsi, abin da aka haramta jinsin sa gaba ɗaya, kaman ƙarya an haramta ta kowace irin fuska, kaman yaudara an haramta ta, kamar kaza, abubuwan da an haramta hakikanin jinsin su daga farkon su har ƙarshe, to shine ake kira al-ism. Kamar giya, wannan muharramul jins ne. Kamar naman alade, muharramul jins ne, jinsin alade gaba ɗaya, ko na gida ko na waje, ko na ruwa ko na fili, haramun ne cinsa. In dai sunan shi alade ya amsa sunan alade, haramun ne. Ƙarya ta kowane ɓangare haramun ce. To wannan shine ake kira al-ism. Amma al-udwan kuma shine ma kana muharramal qadri wa ziyada, abin da ƙarin da kai akai ya ja aka haramta maka shi, inda baka ƙara ba da ba a haramta maka ba. Mutum kana bin mutum naira 1000, da ka je karɓa sai ka karɓo naira 1050, halal ne ko haram? To wannan ya zama udwan kenan. Asalin karɓar dubu ɗinka halal ce, amma ƙarin da kai shi ya zama mai haram. To dukkan abin da yake ma kana muharramal qadri wa ziyada shine ake kira al-udwan. Dukkan abin da yake ma kana muharramal jins gaba ɗayansa shine ake kira al-ismu. Ubangiji ta'ala ya ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kar ku tallafa wa juna, kar ku taimaka wa juna wajen dukkan wani aiki na sabo, kar ku taimaka wa juna, kar ku tallafa wa juna wajen dukkan wani aiki na ta'addanci. Wannan aya dan ta faɗakar da Larabawa kan abin da suke kai a da na gina so ko ƙi akan kabila, don mutane ne da suka fi kowa tsananin kabilanci. Idan mutum ya samu ana faɗa da ɗan kabilarsa baya tambayar dalili, kai tsaye zai shiga ne ya goyi bayan ɗan kabilarsa, dan yana ganin kawai tun da ɗan kabilarsa ne ya zama daidai. Wanda lahum taru ilaihi zarafatin wa hudana la yas'aluna akahum hina yandibuhum fin na'ibati ala ma qala burhana. Wa in sun samu dan uwansu yana cikin fada ba sa tambayar shi me ya faru, kawai jira suke su ga cewa wannan dan uwansu ce wancan ba dan uwansu ba ne, kawai dan su taimake shi. To kaga wannan shine ta'addanci, hakikanin ta'addanci. Ka taimaka wa wani mutum kawai dan kabilar ku ɗaya ba dan yana daidai ba, dan garin ku ɗaya ba dan yana daidai ba, dan jam'iyyar siyasar ku ɗaya ba dan yana daidai ba. Wannan shine hakikanin ta'addanci. Akan san ka taimaka mutum ne saboda yana da gaskiya, ba za ka taimaka masa ba kuma saboda mai baya da gaskiya. Wannan a bisa ga ka'idar da ake so a gudanar da rayuwa kenan. Wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Ku ji tsoron Allah, lalle Allah madaukakin sarki mai tsananin.